أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ko kuma channel tamu ta Shaukat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa kashi na shida. Mun yi darasi ɗaya, biyu, uku har huɗu, wannan shine na biyar, inda za mu yi magana akan aikin da diode yake yi ko kuma inda ake amfani da diode. A wannan darasin sai muka ce a diode is used for various applications including clipping, clamping, rectification, circuit protection, light source, sensor, etc. Wato diode ana amfani da shi ta a hanyar amfani masu yawa. Wato yana da hanyoyin da ake amfani da shi masu yawa. Wannan hanyoyin kuma sun hada da ana amfani da diode a yi clipping. Za mu ga menene clipping a gaba, ko kuma clamping na wutan AC ko output ɗin da diode ya cire, ko rectification, ko kuma circuit protection, ko light source, ko sensor da sauransu. A nan muka ce uses and application of diode, yadda ake amfani da diode, amfanin diode da yadda ake amfani da diode. Wannan diode za ku ga yana da number, yanzu wannan 1N407. To irin wannan diode ɗin za ka ga yana ɗaukan 1 amp, amma voltage yana zuwa wajen har 1000 da yake series ne, 401 da 2 da 3 in ban manta ba har zuwa 7. To major application of diode, rectification. Asalin babban aiki na diode wanda muka fi sani, wanda yawanci muke yi, shine rectification. Menene rectification? Shine daidaita ko kuma juya wutan a AC ya koma DC, sai ya daidaita shi ya tsaya constant, 12 ne, a 14 ne, 6 ne da sauransu. Yasa ake cewa rectifier. To daga cikin aikin diode akwai half wave rectification, akwai full wave rectification. Half zai ma ɓangare ɗaya bar ɗaya na wutan AC, full kuma zai yi duka. Half ana amfani da diode guda ɗaya ne, in za a yi full kuma ana amfani da diode guda biyu ko diode guda huɗu. Sai kuma menene a switching? Ana amfani da diode ta hanyar switching, kunna abu, ko clamping a clipper, yanke wani ɓangare na wave na wuta, ko clamping, ma'ana clamper, daidaita output na diode, ko source isolation, yadda za ka raba tsakanin source ɗin abin nan da kuma load, ko voltage regulation, wato yadda ake daidaita voltage ko kuma reference. Sai oscillator, sai MMF envelope detector or demodulator, diode detector kenan, sai frequency mixer, sai light source, sai sensor, temperature sensor, light sensor, solar cell, photovoltaic cell, circuit protection, reverse current protection, inductive load dissipation, source protection. Wayannan abubuwan wasu daga cikinsu za ku ga mun faɗi wasu, mun bar wasu. Kana so ka daidaita voltage kamar yadda za ku ga muna yi a irin e-bike haka. Misali, kana da kekenka mai 60 volt, sai kake so, tunda muna da irin masu yin irin wannan gyaran ko wasu abubuwa, kana da 60 volt kuma keken nan kana so ka sa masa wuta 48 volt, ko kuma kana so ka sa masa wani horn wanda bai wuce 48 ko 36 ba. To idan ka sa masa direct zai iya ƙonewa. To ya za ka yi? Akwai buck converter da za ka iya siya gurgudun a amp da kake so da watt da kake so ka sa. To sai dai buck converter zai yi tsada, ko kuma ko ba tsada ba za ka samu da wuri ba.
Musamman duk abin da ka nema a kasuwan da suke zagaye da kai babu, to kaga kamar babu ne a wajenka. To kuma ba kowa ba ne zai yi dinga yin odan irin wannan abin a kawo masa wato a waje. To in ya zama babu a kasuwan da kake, ya za ka yi? Kaga diode dai sanannen abu ne, ko a ina ana samu. To mutum zai iya haɗa diode in series saboda ya rage voltage. Kowane diode zai rage maka 0.7 0.7. Kaga in ka haɗa diode uku, ya rage ma wajen voltage biyu, diode uku in series. In ka sake haɗa uku in series, ya rage ma voltage biyu. Ba sai manyan diode ba, irin ƙananan diode ɗin nan 401, 2, 3 da sauransu, da shi mutum zai amfani sai ya rage gwargwadon voltage da yake so, domin wataran ina amfani da wannan tsarin. Sannan akwai diode ɗin da shi da kansa ma voltage ɗaya ne yake ragewa. Kaga mutum zai iya amfani da shi don ya rage wani voltage. To sannan oscillator, ana amfani da ta yan hada oscillator, ko da na irin na cikin inverter ne, ko da wani oscillator ne daban. Sannan AM envelope detector, irin a rediyo ko a abin nan na tashan FM, ana amfani da diode don tace wasu abubuwa ko kuma wato gano abin nan ɗin envelope detector, wato zai gano shi, ko kuma demodulator diode detector. Akwai modulator, akwai demodulator, kamar wanda suke yin a wannan sun riga sun sani, duk da ba kwarancewa muka yi a ciki ba. Masu aikin sadarwa ko kuma wanda suke yin a telecom su riga sun sani. Ko kuma koda baka irin wannan, kana wannan naka na dan kwamfuta kamar su modem. Me aikin modem? Za a ce modulation da kuma demodulation shine aikinsa. Idan sako ya zo, ya juya ya mayar da shi nan. Idan kuma zai karɓa kenan, idan zai bayar kuma ya juya, shine aikinsa. To irin wannan akwai detector da ake amfani da diode a hisa. Sai frequency mixer. Frequency, abin da muka faɗa, irin kaɗi ɗin nan, duk dai abin da ya shafi telecom ne. To mixan ana amfani da diode. Sai light source, dan a samu haske, kamar light emitting diode da muka faɗa, kaga duk da diode aka yi amfani. Kamar laser diode, duk da shi ba hasken nashi kamar yadda muka faɗa ba mai haske ba ne. Kamar solar da sauransu, duk wannan menene? Da diode ake amfani. Sai sensor, ana amfani da diode a yi sensor, irin sensor da zai detecting abubuwa da yawa, to duka ana amfani da diode. Sai temperature sensor, wato wanda yake detecting din sensor da yake gano maka temperature, yanayin zafi ko sanyi, ana amfani da diode. Sai light sensor, wato na samun wato sensor da yake gano haske idan ya ji, kamar muna da photo, menene, photo diode, shi da haske yake amfani, sensor ne na haske. To muna da solar cell, ko kuma ana kiransa photovoltaic cell, abin nan allon solar. Wannan abin da kake gani a sama ɗin nan duk diode ne, silicon ne ake amfani da shi. Sannan circuit protection, saboda kare circuit ɗinka. Yanzu kamar ina da wani abu, mu yi misali akan ko inverter, ko kana da wani abu na kayan wuta mai tsada wanda wataran bai da shi protection. Idan ka juya negative zuwa positive, ka juya positive zuwa negative, kana sawa kawai zai ƙone. Akwai irin caja da muke amfani da su, kuma masu keke NAPEP wanda suke caji da shi. Misali, inda ba kai na wajen sokawan, wataran igiyan a tsinke ne, to kace bari in daura kan batir. Idan ka juya igiyan, ka sa negative a nan, ka sa positive a nan, yayi polarity ya juya, zai ƙone. To in baka so ya ƙone, ka bashi protection, zaka nemi diode ka sa. Idan ka nemi diode ka sa a hanyar positive din, to ko da ka juya wannan din ba zai ƙone ba. Sharaɗi diode din ya zama yana da amp da zai iya cirewa, ko amp din da yake, domin kowane diode akwai a power nsa, akwai current da zai iya ɗauka, kamar wanda muka nuna a saman nan, kaga baya wuce 1 amp. To kai kuma inda output din kana bukatan 3 amp misali, in ka sa diode din zai zafi ya ƙone. To don haka sai ka nemi babban diode gwargwadon amp da kake so ya cire, sai ka sa shi, sai ma protection din circuit ɗinka. Ko da inverter ne, za ka yi wa inverter haka, ta yadda lokacin da ka juya cable ɗin ko ka juya clamp da ake ɗaura kan batir ɗin, inverter ba zai ƙone ba.
Sai kuma reverse current protection. Wataran shi ma a jikin, in ka bude bayan solar ma, za ka ga akwai wasu diode. To akwai diode ɗin da ake sa shi don blocking ɗin reverse current, ko kuma misali da rana solar zai dinga baka, zai amfani da hasken rana ya baka wuta. To wani dare yayi, idan ya zama ba charge controller, kai direct kake aiki, kamar mu da muke amfani da wannan mun san kansa, wataran za mu yi amfani ma ba charge controller haka, amma hatsari ne ka yi amfani haka din ga lafiyanka da lafiyan batir da load naka da sauransu. To amma in ka san kan abin za ka yi. To idan babu charge controller a tsakanin, idan dare ya yi, sai current ɗin da yake jikin load naka ko batir naka sai ya reverse kuma ya koma baya. To idan akwai diode, shi a ka'idansa idan current ya wuce ta forward bias ba zai iya reverse ya koma ba, zai rike shi. To ka samu protection kenan. Don haka ana yin reverse current protection. Sannan inductive load dissipation. Sannan kamar inductive load irin su moto da sauransu, za ka ga wataran a jikin moto an sa wani diode ɗan ƙarami. Lokacin da moto yake zagaya yake zagayawa, sai ya gama aiki ko aka kashe ya tsaya, to akwai wani ɗan wuta a jikinsa wanda zai iya komawa ya ƙona wani abu ko ya ɓata wani abu. To idan akwai diode ba zai bar wannan wutan ya tafi ya ƙona maka wani abu ba, ko hanyar a wataran za a sa capacitor don ya zuƙe wannan wutan. Sannan kuma akwai diode ba zai bari ya koma ba. Sannan surge protection. Akwai irin wuta da yake zuwa bazata, ana amfani da voltage, misali in na NEPA ne 220 haka na AC, to wataran bazata zai wuce voltage 500 misali, amma na wasu second. Wataran kuma na DC ne, wani dalili zai sa panel da kake amfani da shi, kamar yadda na faɗa, batir naka ko ba kyau sosai, ya hau ya sauka, ko kuma load da kake a, ko kuma baka da charge controller, wataran wutan zai yawa. To in yayi sama a nan ne zai kona ma inverter. Yawanci inverter mu yana konewa, MOSFET din cikin inverter, yawa yawan konewan da yake yi, load voltage din da yake tsakanin drain da kuma source, za ka ga yayi zai wuce wanda baturensa ya ayyana masa. To sai ka ga anan yana ƙone a yawanci. To abin da yake samun mu yawanci. To in kana so ka ba wa kayanka kariya, surge protection, irin wannan wutan in ya zo, diode zai iya rike shi, diode zai iya kare shi. Ana hada circuit haka, ko kuma kai ma za ka iya hadawa gwargwado wanda ba sai na bature ba. Sai muka ce bari mu ɗauki waɗannan abubuwan ɗaya ban ɗaya kamar haka, ma'ana mu ɗauki kowanne da mu gani. Sai muka ce na farko rectification. Menene rectification? Rectification shine hanyar da ake bi a mayar da wutan AC ta koma wutan DC, ta yadda za a kunna kowanne irin kayan wuta wanda yake amfani da batir. Sai dai shi rectification kashi biyu ne: akwai half wave da kuma full wave rectification. Ma'ana idan kana so ka juya wutan AC ya koma wutan DC, to dole sai ka samu diode ka zo ka saka. Idan kana son wave ɗin wutan ya zama rabi ne, half, sai ka yi amfani da diode ɗaya. Idan kuma kana so ya zama full ne, sai ka sa masa abin da ake cewa bridge diode ko bridge rectifier. Za ka ga diode ne guda fudu a haɗe. Akwai wanda a haɗe mai wajen aluminium ɗin nan, akwai wanda mai wajen roba haka, akwai wanda ga sunan dai kala daban-daban wanda muka zo kan. Ko da yake a nan ya kamata mu kawo, amma duk da maganan diode muke, ba mu kawo bridge diode ba ko rectification diode ba. Wannan yana daga cikin a wato tuntuɓe ko kuskure da dama yake samun dukkan wani wanda yake shirya wani abu ko marubuci. Ya kamata mu kawo fotonsa amma ba mu kawo ba, amma insha Allah a gaba za mu iya nuna shi, ko da takardan gaba ne ko kuma lokacin da muke practical sai mu nuna. To menene half wave rectification? Half wave rectification shine yadda ake amfani da diode guda ɗaya kawai domin a yanke gefe ɗaya na wutan AC, wato ɓangaren negative ko positive kawai, kamar yadda kuke gani a kasa. Kun gani yanzu inda aka rubuta V in ɗin nan, ma'ana voltage ɗin da ya shiga na AC.
Wutan AC muka ce dama kaɗinsa haka yake, don haka aka kira sa alternative current, yana canzawa. In yi sama voltage 250, sai ya zo 0, sai ya negative 250, sai ya zo 0, sai ya positive 250. Negative da positive suna canzawa. To in ina so in miƙar da wutan ya zama direct current, kun ga wajen V in ɗin nan, sai in sa diode guda ɗaya. Kun ga nan, sai diode ɗin wutan sai ya zo ya shiga ta nan. In ya shiga ta nan, ta nan kuma sai ya fita a miƙe, V out, inda wutan yake fita. To in ya shiga ya fita, ku duba yadda yake da fari. Kun ga yadda yake na bayan nan wajen V in. To in ya fita kuma ga yadda yake wajen V out. Kun ga ya yanke gefe ɗayan. Wannan ana kiransa half wave rectification, ya yayyanke wave ɗin kashi ɗaya ko kuma gefe ɗaya bar ɗaya. To bari mu gani shi kuma full wave ya yake. Full wave rectification kuma shine a yi amfani da diode guda huɗu domin a daidaita wutan AC ta koma DC, wato negative da positive duka su zama DC. Wannan aikin ana kiransa da wani sunan daban, wato full bridge rectification, full bridge rectifier. Wannan kuma shine babban aiki na diode wanda aka fi sani kuma mai muhimmanci. Ga hoton full wave rectification kamar yadda kuke gani a ƙasa. To ka duba, wannan shi ake cewa bridge rectifier. Akwai a kasuwa, za ka iya sayan sa haka na bature. Idan babu kuma, za ka nemi diode guda huɗu gwargwadon ƙarfin inda kake so ka yi amfani da shi, output din ko kuma load naka yaya ƙarfinsa yake. To sai ka yi amfani da diode mai amp 1 ne, amp 2 ne, amp 5 ne, amp 10 ne, gwargwadon abin da kake so. Wajen V in ɗin nan, ga yadda za ka haɗa shi. Za ka samu diode guda biyu, kansu ɗin za ka haɗa positive nasu guda biyu, ka ɗaure a waje ɗaya ko ka walda. Sai ka sake samun diode guda biyu, ka haɗa negative nasu guda biyu, ka walda ko ka ɗaure. To kafan da zai fita na diode guda biyu nan, sai ka zo ka haɗa shi da kan nan kamar yadda kake gani. To idan wutan AC ya zo wajen V in ɗin nan, ka lura, wutan AC ɗaya zai zo ya shiga nan wajen, wutan AC ɗaya zai zo ya shiga nan wajen. To daga nan shi diode a ka'idansa, duk lokacin da ka sa masa wuta na AC ta ɓangaren anode nasa ko positive nasa, to shi ma zai cire ma positive. Idan ka sa masa ɗan ɓangaren cathode nasa, wato negative nasa, shi ma zai baka negative. To don haka za ku ga wutan AC in ya zo ta nan, in ya shiga nan, in ya shiga cikin nan, tun da nan wajen anode ne, sai ba da plus a nan, plus na DC. Nan kuma da yake wutan AC din a cakuɗe ne, anode da cathode ko kuma plus da minus duk a cakuɗe yake, yi sama ya kasa. Nan kuma fa sai cathode din ya shiga ta nan ko kuma minus ya shiga ta nan, sai ya zo ya fita ta nan. In ya fita ta nan, kaga nan wajen minus sai ya zo nan. Haka wannan wanda ya zo nan, shi kuma idan ya zo, plus in ya shiga ta nan sai ya fitar da plus ta nan, minus in ya shiga ta nan sai ya fitar da minus ta nan. Shikenan, an samu menene? Plus a nan, minus a nan, ya zama wutan DC kenan. Zai fitar da wutan DC direct, ya zama full wave rectification ko rectifier. Wannan abin da kake gani, kamar yadda muka faɗa a littafin mu ko na farko ne, ba wai haɗaɗɗe ba ne wayan. Duk inda ka ga an zo an yaka, sai aka ɗan ɗaga zanen aka yi ƙasa, ma'ana ba haɗe ba ne, ba haɗe ba ne kenan. Wannan wayan ba haɗe da wannan ba, sai ka fahimci haka. To babban aikin diode kenan na farko, rectification. Na biyu fa akwai clipper. Menene clipper? Kalma ne na Turanci, yankewa. Kamar yadda ka je wajen mai aski, sai ya ɗauko clipper ya aske maka kanka ko ya yanke maka kanka, ya yanke maka gashinka kai, shine ake cewa clipper ko clipping. To clipper kuma yana daga cikin aikin diode. Sai muka ce clipper shine wani aikin da diode yake yi domin gyara wuta ta hanyar gusar da wani sashi wanda yake jikin wave, wannan wave kenan na wuta, domin ya daidaita shi kamar haka. Kun ga V in in ne zo haka, ko kuma mu ce ga V in ya zo, ga wutan ya zo ya shiga ta resistor nan, Sai ya zo ya shiga ta jikin diode ɗin nan, sai ya ƙara zuwa ya fita ta nan. In ya zo out, to an yi me? An yi clipping. Za ku ga yanzu nan wajen inda aka nuna ma ɗin nan an yanke. Kaga an yanke saman nan, nan ma an yanke saman nan, an daidaita shi. Kaga wave ɗin an yanke misali 1.4 volt, 1.4 volt. A nan kuma an yanke 0.7 volt, 0.7 volt. Kaga yadda zai kasance kenan. Sai a ce an yi menene? An yi clipping, an yi clipping. Sai aka ce ma clipper circuit. To sai menene clamper? Diode yana daga cikin aikin diode, ana yin clamping da shi. Clamper shine kuma kamar na saman ne, shi ma kamar na saman ne, amma kuma akwai bambanci, domin shi ana amfani da shi ne domin seta signal wanda baya tabbata a waje ɗaya, domin ya daidaita kamar yadda kuke gani a ƙasa. Wannan shine clamper. Ma'ana wuta in ya zo haka, ku duba wannan kaɗin ko dokin yadda yake. To amma in ya shiga ya fita a cikin clamper circuit ɗin nan, sai daidaita voltage ɗin yadda ake so. Misali, zai ja wannan kaɗin ya miƙar da shi, sai ya sake ja wannan ya miƙar da shi, ya ja wannan ya miƙar da shi, ya daidaita shi, sai ya zama kaɗin irinsa na da ne, ba abin da aka yanke, sai dai an gyara. Amma na sama fa yankewa aka yi, na wannan kuma fa gyarawa aka yi. Zai ja wannan zigzag ya gyara, ya daidaita shi. Kuma yawancin ana clamper circuit ana amfani da capacitor don ya sake tacewa, amma a nan ba sa capacitor ba, resistor ne. Amma a wajen clipper ko clipper ko clamping ba amfani da capacitor. Sai kuma voltage multiplier. Ana amfani da diode domin a yi voltage multiplier. Menene voltage multiplier? Voltage multiplier ana amfani da diode domin a rubanya voltage ko kuma rarraba shi. Amma a wannan yanayin ana amfani ne da diode a tare da capacitor kamar yadda a kamar haka. Ma'ana kaga wutan AC B in ya shiga, ga D1, ma'ana diode 1, a nan ga capacitor C1, capacitor 1, ga diode 1, sai zo ya shiga nan, capacitor 2, diode 2, capacitor 3, diode 3, capacitor 4, diode 4, sai zo ya fita haka. To yanzu a wannan yanayin an riɓanya voltage, voltage multiplier, an yi multiplying din wannan voltage din. An yi amfani da diode tare da me? Tare da capacitor. Kuma ga yadda aka jera su, ɗaya yana kallon sama, ɗaya ƙasa, ɗaya sama, ɗaya ƙasa, sai aka sa capacitor a tsakaninsu. Wannan duka in muka zo a yin wannan, in muka zo practical insha Allah, in akwai lokaci, wasu abubuwan za mu gwada. Abu na gaba sai source isolation. Ana so a raba tsakanin source da load. Source isolation shi kuma ana amfani da diode mai cire wuta, LED kenan, light emitting diode ko kuma photo diode, domin a raba tsakanin circuit mai babban wuta da kuma circuit mai ƙaramin wuta don kar a samu matsalar wuta. To a nan source isolating, kamar misali ana akwai abin da ake ce mar photo coupler ko kuma optocoupler. Muka zo abin nan za mu nuna, muka zo practical insha Allah za mu nuna. To za ka ga a jikin kayan wuta, musamman irin power supply da sauransu ko adapter, za ka ga inda wutan 220 yake na wutan NEPA da kuma output din, tsakanin sai a sa wannan diode din. Diode ne a haɗe da transistor, diode a haɗe da transistor, don a raba tsakanin babban wuta da ƙaramin wuta. Haske ne kawai yake yin tasiri a tsakanin sai ya haɗa. Ana kiransa optocoupler ko photocoupler. In muka zo insha Allah lokacin a practical sai mu nuna. Abu na gaba, voltage regulation ko kuma voltage reference. Voltage regulation shi kuma ana amfani da zener diode ne ta yadda za a saka shi ta baya, ma'ana ta reverse bias kenan, sai ya dakatar da voltage, ya tsaya gwargwadon voltage din zener diode din da aka saka, kamar yadda kuke gani a kasa. Kun ga ga V in, wannan resistor. Koyaushe dole a sa resistor a jikin zener diode, saboda in ba haka ba zener diode ɗin zai ƙone, yawanci 1 kilo. To gashi sai aka sa shi in menene? Reverse bias. Nan shine cathode ɗin, sai aka sa wutan ya zo ya shiga ta nan wajen. To output ɗin, idan da wutan da aka sa a nan ɗin misali 50 volt ne, zener nan kuma 5 volt ne, to shikenan output ɗin sai ya zama 5 volt. Idan zener diode ɗin nan 9 volt ne, output ɗin zai zama 9 volt. Idan zener diode ɗin nan 6 volt ne, output ɗin zai zama 6 volt. Duk yawan voltage ɗin da yake nan, to wannan zener diode ɗin zai dakatar da shi gwargwadon voltage ɗin zener diode ɗin. Shi yasa an muka ce in zaka je ka sa, sai ka nemi zener diode irin wanda ya dace da abin da kake so ka yi. Idan cajin waya nake so na yi, kaga 5 volt ne. Idan LED nake so na kunna, kaga ba zai wuce 3 volt ba, da sauransu. Abu na gaba, current limiting. Current limiting shi kuma wani aiki ne wanda ka current limiting diode wani aiki ne wanda current limiting diode yake yi na rage ƙarfin current, ya daidaita shi kamar yadda zener diode yake rage voltage, kamar yadda muka faɗa a sama. Shi ba shi da circuit da zamu nuna a nan. Yadda zener diode yake rage voltage, to shi kuma yana rage current, don haka aka ce current limiting diode. Sai oscillator. Oscillator wani irin circuit ne wanda ake haɗa shi da varactor ko Gunn diode domin a samo waveform. Wato ana so a samo waveform, kaɗi, wani irin kaɗi ake so a samo, sai amfani da wannan diode ɗin. Sai AM envelope detector ko kuma demodulator diode detector. Shi diode detector shi kuma ana amfani da shi ne a AM amplitude modulation domin yin wani wato AM ɗin shine abbreviation na amplitude, A ɗin amplitude, M kuma modulation, domin yin wani aiki da aka fi sani da suna demodulation ko kuma demodulation a lokacin da sako ya isa inda ake buƙata. Kun ga sako lokacin da zai tafi an yi modulation, an aika, to lokacin da ya isa inda ake so sai an ƙara yin demodulation nashi, an mayar da shi baya, sannan za a yi amfani da shi. Kamar yadda mutum yake gani a nan, ga signal, AM signal, ga yadda kaɗin yake, ga yadda wave ɗin yake. To zai zo ya shiga jikin AM signal ɗin nan, gashi nan, sai ya shiga cikin diode, ga capacitor a nan, ga resistor. To message ɗin da zai zo ya fita, zai zo ya fita ne haka. Kun ga yadda da fari ya shiga signal ɗin, kamar maganan mutum ko kiɗa ko wani abu. To in ya fita kuma ga yadda ya zo ya fita. To ana amfani da me? Diode, diode envelope detector. Sai frequency mixer. Frequency mixer shi ma wani circuit ne wanda ake haɗa shi da taimakon diode domin zaɓen frequency da ake buƙata. Wannan kuma duk abu ne wanda ya shafi na kamar yadda muka faɗa a sadarwa da sauransu. Sai light source. Light source shi kuma wani hanya ne na musamman wanda da taimakon diode ana amfani ne da diode mai suna LED, light emitting diode, domin cimma wannan aikin. Kana so ka samu wuta, misali yadda muke yi a wutan, kana so ka kunna ka yi karatu ne, kana so ka kunna ya wani abu ne, ya baka wani danja ne, ya nuna maka wani abu ne, to duka kaga za ka yi amfani da light emitting diode saboda ya baka wannan wutan. Abu na gaba sai kuma light sensor. Light sensor ana amfani da diode mai suna photo diode domin cimma wannan aiki na yadda wannan diode ɗin zai ɗauki haske sai ya juya ta zuwa ga lantarki. Ya yi wani aiki na musamman kamar yadda ake amfani da shi a jikin remote na TV ko waninsa. Ma'ana, in ka ɗauki remote na TV, in ka danna, akwai wutan da yake fitarwa. Wutan ido baya kallo, yana fitarwa. A jikin TV kuma ko a jikin receiver akwai kuma photo diode, shi kuma wanda yake karɓan wannan wutan. To lokacin da ka ɗauki remote ɗin, sai ka miƙa a jikin TV. Miƙa wanda muke ɗin, me ma'anansa? Akwai wani ido Akwai wani photo diode a jikin receiver ka ko a jikin duk abin da yake amfani da remote, zaka gan shi ta ƙasa ko kuma a gefe ko wani waje da an ɗan cire kansa kaɗan. To in ya kalli wutan da remote naka ya aika masa din, shi kuma sai ya karɓa, sai ya aiki da shi, ya yi maka wani aiki na musamman. To wannan shi ake cewa photo diode mai amfani da haske. Sai kuma solar cell, photovoltaic cell, duk abu ɗaya ne. Solar cell ko photovoltaic cell ana amfani da diode ne domin haɗa allon solar, domin kowane allon solar yana ɗauke ne da diode masu yawa a jikinsa, ta yadda suke harban hasken rana, suke karɓan hasken rana su mayar da ita wutar lantarki a matsayin sensor na haske. Wato allon sola da muke gani, abubuwan da yake kansa baki-bakin nan duka diode ne aka hada, aka sinadarin wannan diode ɗin, ba wai diode mai kafa wanda ka sani haka ba. To aka hada shi aka zuba, sai aka sa kwalba aka rufe don kar ya samu matsala ko ya lalace, saboda zai iya bacewa da wuri. Sai aka rufe da kwalba, gefe-gefen aka sa masa karafuna na aluminium don ya kiyaye shi. To sai ya zama a matsayin sensor da yake karɓan hasken rana, sai ya juya shi ya mayar da shi wutar lantarki, sai ya ba mu. Kun ga wannan duka ana yi da diode. Sai circuit protection. Circuit protection ana amfani da diode a jikin yawancin kayan wuta domin baiwa wannan kayan wutan kariya daga voltage ko current wanda ya fi karfinsa, kamar reverse current protection, wato komawan current zuwa kan load a kayan wuta na DC. Kamar yadda hakan yake faruwa in an haɗa allon sola ba tare da an saka masa mashi charge controller ba, sai wuta ya dinga komawa kan allon in dare yayi, kamar irin abin da muka faɗa kenan ɗazu. Sai kuma inductive load dissipation. Inductive load dissipation shi kuma ana amfani da diode ne a haɗin sau tare da kayan wuta, ma'ana in series, in parallel. Idan lokacin da ka zo ka haɗa abin nan a diode a haɗin sau a parallel tare da load ko kuma tare da menene, tare da inductor, ko kuma duk wani abin da yake da waya ana kiransa, kamar fanka, kamar moto, generator, abin da yake da coil a jikinsa yake juyawa. Sai muka ce a haɗi na sau tare da kayan wuta wanda mai riƙe wuta domin kar wutan ya ƙona load bayan an kashe kayan wutan. Wannan kuma shi ake cewa playback configuration, kamar yadda kuke gani a ƙasa. To kaga diode ɗin nan, ga V in inda wutan ya shiga, ga switch an danna an kunna, to sai ya zo wuta ya wuce. Load ɗin nan kuma yana da inductive ne, yana da coil a jiki, ana amfani da shi. Shi kuma akwai mayan ƙarfe yana tara wuta a ciki. Sai aka gama amfani, sai aka kashe source ɗin nan, to wutan da yake nan zai iya koma zuwa nan ko kuma zai kona load ɗin, amma sai diode ɗin nan ya hana shi koma baya. Wannan shine amfanin inductive load dissipation. Abu na gaba, reverse polarity. Reverse polarity ana amfani da diode ne a jikin kayan wuta mai amfani da DC saboda kare shi daga hadarin polarity. Wato wani lokaci za a iya yin kuskure ko a manta, sai a juya igiyan batir na positive da negative a ɗaura baibai, sai ka ga wannan kayan wutan ya ƙone. Amma in dai akwai diode na kariya, to ko da an juya babu abin da zai faru, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Kun ga batir nan, positive ya shiga cikin positive na diode sai ya fita, nan negative ya shiga nan sai ya fita. To ko da wata ran ka manta, in ka ɗauki wannan negative ɗin sai ka zo ka sa a nan, ka ɗauki positive ka sa a nan, to tun da wannan diode shi dole sai ka sa masa positive a positive nashi sannan zai cire ma. To in ka ɗauki negative ka sa, ba zai aiki ba, kayan wutan nan ba zai kunnu ba, ba zai aiki ba, sai ya tsaya gam saboda bai samu wuta ba. A nan kaga ya zama protection kenan, shi yasa aka ce protected circuit. Kaga an riga an yi wa wannan Kenan ta hanyar diode. Amma muka ce dole ka samu diode ɗin da yake yanzu misali a jikin panel ɗina da yake bani da charge controller babba da yanzu nake wannan, to ko kuma ina amfani da buck converter. Don haka na sa don na taɓa kona buck converter irin wannan kurakuren, ko kuma wataran wani zai ce yana so, za ka cire ka bashi ko ka cire ka sayar mar, ko in ka kawo wani ka sa. To a irin wannan gaggawan na kona. Don haka yanzu haka ina amfani da irin wannan diode din ta yadda ko da ka manta irin jone-jonen mu da yawan nan, sai ka manta kana gaggawa ka ɗauki igiyan ka canza, sai ka ga abin ka ba zai ƙone ba. Kaga ka bashi kariya kenan. Abu na gaba sai surge protection. Surge protection kuma shine wani circuit wanda yake kare kayan wuta daga hauhawan voltage na bazata, wanda kuma yake kona kayan wuta a yawancin lokaci. To ana amfani da diode mai suna TVS, transient voltage suppression. To a domin neman kariya daga wannan hauhawan, kamar yadda ake gani a ƙasa. Wato in kai amfani da wannan nau'in voltage din, kaga input da ya zo ya shiga, sai ya zo igiya ɗaya ya zo nan, igiya ɗaya kuma ya zo ta nan, kuma sai ya shiga ground da tare da diode ɗin. To nan kuma zuwa ina? Zuwa circuit. To duk lokacin da misali wannan circuit ɗin naka yana buƙatan 12 volt, sai wutan da yake nan ya zama 100 volt misali, wannan diode ɗin sai ya kare shi, sai dakatar da shi. Ko kuma nan wajen input ɗin misali 220 volt, circuit naka ma yana neman 220, yana aiki lafiya, sai aka ƙara wuta ya zama 400 volt ko 500, wannan diode ɗin zai kare shi. Shi ake cewa surge protection. Tun sha Allah wannan shine ƙarshen application na diode. Amma wannan mun faɗa ne theory a gurguje. Idan muka zo insha Allah lokacin da za mu yi practical, za ka kalle su ko kuma yadda ake yi. Ba dukkan diode ɗin ba, diode da yake wajenmu za mu yi amfani da shi mu gwada, wanda kuma suna da tsada ba mu saya ba ko baya wajenmu. Lokacin da muka gama darussan da nake so na yi, takaddun da nake so na gama na electronic har zuwa kashi 1, 2, 3 har zuwa na 10, in na gama, to wannan gaba akwai irin wayannan abubuwa ɗaiɗaiku ɗaiɗaikun kuma za mu dinga biyayya, muna ɗauka mu dinga yin wasu abubuwa a kansu ko aiki. To a lokacin ba mamaki kafin nan mun sayi sauran diode ɗin, sai mu zo mu ce to ga aikin diode iri kaza da muka faɗa a takarda kaza. Idan kuma kai ma kana da shi ko kana da kuɗi wanda za ka iya saya ba kamar mu ba, to kaga alhamdulillah, Allah ya taimake ka, sai ka saya ka gwada da kanka. To wannan shine ƙarshen darasin nan. Idan muka zo darasi na gaba, za mu fara darasin mu akan thyristor insha Allah. Mai karatu, kar ka manta wannan darasin yana zuwa maka ne a channel namu na Shawakat Kwamfuta. Sannan kuma idan kana bukatan takardan, kamar yadda muke maimaitawa, za ka iya shiga group namu na WhatsApp domin a tura maka wannan takardan. Idan ka san akwai wanda suke kwaɗayin wannan karatun da ire-irensa, sai ka tura, ka yi mana sharing saboda dukkanmu mu amfana. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a darasi mai zuwa.